Bismillahir Rahmanir Rahim. Sahala a Paris. Kashi na 15. Gara na ajiye wa su Fadila abin da za su dafa idan aka ce yau babu babansu. Ginin da take a Kaduna take hangowa, wai har ta ƙarasa shi, har ma ta zuba 'yan haya a ciki. Ta buɗe ɗan kwalinta ta kwashi daloli, ta bar bandir guda ɗaya da sauran kuɗin naira da ke ciki. Alhaji Kabiru ya ga tashin hankali a yammacin yau Laraba. Ga mutuwar 'ya, ga mutuwar aboki, ga kuma kuɗin mutane da bai gani ba. Ya sake karkaɗe briefcase ɗin amma babu kuɗi, iya abin da ya samu shine bandir ɗin 1,000 guda uku, wanda su ma ba cikakku ba ne, an zara a ciki. Sai kuma bandir ɗin daloli wanda shi ma an zari zai kai 10 a ciki. Wani irin musiba ne wannan? Anya ba rasuwan Hasina ba ne ya taɓa shi yake ganin bibbiyu? Da safe yana tsaka da ƙirga kuɗi aka kira shi. Alhaji Saminu ne abokinsa ƙud da ƙud. Allah ya masa rasuwa. Shekaran jiya nan suka rabu da shi bayan ya damƙa masa amanar kuɗinsa ajiya zuwa watanni 3 da zai je a masa aiki a Germany. A ɗan birkice ya maida kuɗin cikin jaka, ya ajiye jakar a closet. Yana shirin rufewa wayarsa ta shiga ringing, yayi saurin ɗauka, thinking that wani ne ke kira don ya masa bishara da cewa Alhaji Saminu bai rasu ba. Amma sai ya sake jin wani mummunan saƙo. Ahmad ne a wayar ya sanar da shi rasuwan Hasina. Kwanan nan yake tunanin zai je ya duba ta, sai gashi har ta yi sallama da duniya bai ganta ba. Yaushe rabonsa da Hasina? Yaushe rabonsa da ya kira ta a waya ya tambayi jikinta? Sati 2 da suka wuce ita ta kira shi a waya take ce mishi tana son zuwa Najeriya, amma jikinta ba zai bari ta yi dogon tafiya ba. Ya yi mata alƙawarin zai zo da kansa ya duba ta, amma maganar gaskiya ya shafa'a da zancen. Yana da wasu 'ya'yan a gabansa, shi yasa yake mantawa da 'ya'yansa da ke ƙasar waje. Wannan yasa Sayyada ta kangare tana abin da ta ga dama. Ga namijin ma yana nan tuzuru ya ƙi aure. Dole ne ya gyara lamuransa. Amma yanzu babbar matsalar shine kuɗin marigayi Alhaji Saminu. Ya zauna daɓas a ƙasa, gumi na karyo masa. Zainabu, ya furta sunan Ummi. Tabbas kuwa ita ce ta amshi girki yau, kamar yadda al'adan gidan yake. Duk wacce ke da girki ita ce ke da access da sashinsa, domin ita za ta gyara shi. Sannan ita ta yi girki, ita za ta kawo ta shirya masa, sai dai idan da baƙi sai ta sa yara su kawo. Tabbas Zainabu ce, wato dan yana ɗauke kai a 'yan canjinsa da take cirewa a aljihu, 'yan turaruka da agogo da take ɗaukewa lokaci zuwa lokaci, shine ta samu ƙarfin gwiwar ɗauke masa maƙudan kuɗaɗen nan. Idan aka canza dalolin nan zuwa kuɗin Najeriya za su kama kusan miliyan 35. Yanzu kuɗin da aka bari ya tabbata idan aka canza su ba za su kai miliyan 5 ba. Kanshi yayi wani mugun sarawa, hakan yasa yayi saurin riƙe kanshi da hannu bibbiyu. A hankali kuma ya fara maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba ne ya shigo ɗakin ya same shi a haka. Ga can mutane sun taru ana miƙa gaisuwa, amma tun da ya shigo ɗaki zai canza kaya ya maƙale, ba a ga fitowarsa ba. Abba ya riƙo ɗan uwan nasa yana ƙoƙarin rarrashin sa, don shi tunaninsa mutuwar Hasina ne ya taɓa shi. It was a shock to him lokacin da Ahmad ya kira shi ya ce Hasina ta warke. Idan da hali ya zo, tana buƙatar sa. Yana New York a lokacin, dama yana da niyyar da zaran ya gama aiki da ya kai shi zai wuce London ya je ya duba ta. Tunda ya tafi da su Faisal da Amir, sau ɗaya ya sake zuwa London ɗin, lokacin da ya kai mata yaran suka yi hutun sati 2 a wajenta. Duk da dai Hausan shi bai nuna ba, amma ya sani babu yadda za a yi a ce Hasina ta warke. The last time da suka yi video call ya ga ta masa wani fayau. Ahmad ne ke gaya masa cewa sai dai addu'a, amma yanzu har aman jini take. Zuwa lokacin bata iya yin komai sai dai a yi mata. Yanzu kuma a ce masa ta warke, ta warke kamar yaya? Sake kiran Ahmad ɗin yayi yana tambayarsa ko Hasina ta mutu ne. Ahmad ya fashe masa da kuka a wayar, nan fa hankalinsa ya tashi. Wannan ne karo na farko da mutuwar wani ya jijjiga shi. Hasina ta tafi kenan. Ba shi da ilimi na addini sosai, amma a iya abin da ya sani ya yi imani da akwai wuta akwai aljanna. Yana fata ƙarshen wahalar Hasina kenan. Akwai maƙabarta na musulmai, don haka babu amfanin maida gawarta gida. Shi da Ahmad ne kaɗai 'yan uwar marigayiya a wajen jana'izarta. Sauran abokan aiki ne da kuma 'yan uwa musulmai mazauna London. Umma Bilki na cikin mota sun kai Zaria. Anty Rafi'a ta kira ta tana faɗa mata rasuwan Hasina. Bayan sun yi wa juna ta'aziyya ta kashe wayarta gaba ɗaya. Ita fa idan ba ganin ta tayi a Kaduna ba hankalinta ba zai taɓa kwantawa ba, har sai ta je ta canza dalolin nan. Ta ma ci sa'a rasuwar nan zai kau da hankalin Alhaji daga satar da aka masa. Hasina ce 'yarsa ta fari, tabbas Mutuwan zai taɓa shi. Ko da ta isa gidan babban yayanta bata wani zauna ba, ta bazama neman yadda zata canza kuɗaɗen nan. Tun kafin ta iso ta kira wani tsohon colleague ɗinta na wajen aiki a waya, kuma ya haɗa ta da wanda zai mata jagora a canza kuɗaɗen. Burinta shine ta amshi kuɗaɗen nan ta zuba a gininta a ƙare mata shi cikin ƙalilan lokaci. Sannan zata sayi wani filin daban ta ajiye sauran kuɗin, zata buɗe sabon banki ta ajiye su kafin ta sake waiwayen su. Tunda ta fita kuwa har dare bata je ta gaishe da mahaifiyarta ba da ke kwance a asibiti. Da ta dawo gida yayanta ya dinga faɗa cewa an ce ta zo, amma Hajiyarsu ta ce bata saka ta a ido ba. Ta ƙwaƙulo wani ƙarya ta gaya masa, sannan ta ce da sassafe za ta je asibitin. Dr. Muhsin ne ya zo belin ɗina, sai da aka kai ruwa rana da 'yan sanda akan bisa ta ziyarar sati 6 ne ba ta aiki ba. Babu dalilin da zai sa na yi aiki a ƙasar. Mrs. Julie da sauran suka haɗu suka ce yaudarar su na yi ban faɗa musu bani da working permit ba. Dr. Muhsin ya yi ta musayar yawu da folisawan nan. Ni nawa ido sai kuma idan an tambaye ni na ba da amsa a fassara. Daga baya aka kawo report daga wajen likitocin dabbobi. Report ɗin ya nuna cewa karnukan sun ci abinci da bai dace da cikinsu ba ne, kamar allergy reaction ne ga abin da suka ci. Ƙarshe bayan an ja dogon lokaci aka ce za a bar ni na tafi with a warning cewa ba zan sake kowane irin aiki ba, sannan zan biya su Mrs. Julie kuɗin treatment ɗin karensu da aka yi. Ina jin kuɗin da aka kira na kifa kaina akan tebul ɗin detective ɗin na ce, "Wayyo ni Sahala, daga zuwa Paris sai asara ta hau ni. Ni kam kawai ku kai ni prison ɗin nan, bani da kuɗin da zan baku. Dr. Muhsin, ka faɗa musu bani da kuɗin nan." Na ɗago kaina ina kallon shi, yayi murmushi. Sai yanzu na ga fuskarsa da kyau, yana da wushirya a tsakiyar haƙoransa na sama, sun masa kyau sosai. Fuskarsa irin smooth ɗin nan ne wanda ba sa fidda gemu ko saje. Iyaka ɗan siririn gashin baki yake da shi, baƙi ne sosai. Ko ni da nake baƙa idan na matsa kusa da shi cewa za a yi ni baturiya ce. Sai dai gaskiya baƙinsa yana da ƙyalli, alaman jin daɗi da hutu. Dariya ma kake mun? Allah na san Uncle Faruk ba zai taɓa biya min kuɗin nan ba. Nawa ma na tara cikin kuɗin da suka biya ni? Kar ki damu, za a samu mafita. Lokacin da muka fito motarsa na shiga ina hamdala a raina. Awa 3 da suka wuce polisawa suka tasa ƙeyata suka kawo ni nan. Kai, ƴanci ma ni'ima ne. Har yanzu cikina bai daina kururuwa ba. Damuwa ce tsantsa ta sa gudawan yayi likimo. Muna fara tafiya na tambaye shi ya aka yi ya san ina nan. Ya ce mishi Faisal ne da Amir suka zo suka same shi. Wai yaron maƙociyar Mrs. Julie ne ya gaya musu police sun tafi da dog walker ɗin Mrs. Julie. A raina na ce lalle ma, wai dog walker. Dr. Muhsin ya kawo ni har ƙofar gidanmu. Na masa godiya zan sauka ya ce na tsaya. Me yasa kike aiki? Kuɗi nake nema. Ya ɗan yi shiru. Na sani tunani yake akan amsata. Ko daga irin gidan da nake ka san babu matsalar kuɗi, to amma kuɗin ai ba nawa ba ne. Shi mai kuɗin ba son zamana yake a gidan shi ba. Ya kuke da FK? Yayana ne, yayanki na jini? Daɗin yayana ne na ruwa? Yayi ƙaramar dariya. Sahala, Allah ya shirye ki. Shi yasa kike hana ni sukuni tun ranar da muka fara haɗuwa. Ban san ya aka yi ba ni ma na ɗan yi blushing. FK cousin ɗinki ne ko? Na gyaɗa kai. Da fatan idan na zo hira ba zai hana ni ba. Hira kuma? Ana zuwa hira a Paris ne? Ya sake yin wata dariyar. Gaskiya ba laifi, wushiryan nan nasa na yi masa kyau. To bani numban ki mu dinga gaisawa. Na amshi wayar na saka masa namba na, na mishi godiya na shige ciki. Ganin yaran basa falo na haura sama na shiga ɗakin su wayan babu kowa. Na sauko ƙasa sai na jiyo kamar shashshekar kuka a ta ɗakina. Amir da Faisal ne zaune a ƙasa. Faisal ya kwantar da Amir a cinyarsa, shine mai kuka. Me ya faru? Na tambaya cikin kaɗuwa. Momin mu ta mutu. She is dead. Ya sake fashewa da kuka. Mutuwar uwa akwai zafi, ko ni da ban taɓa ganin tawa ba ina kewar rashin ta a kullum. Na rungume su duka, tausayin su na shiga na. To waye ma ya gaya musu mahaifiyarsu ta rasu? Ko dai Uncle Faruk ne? Daga baya na gane ashe wayata suka gani. Sun yi using wayata sun kira Uncle Faruk, sannan sun buɗe data na, shine suka ga WhatsApp status wanda duk kusan ƙaf 'yan danginmu sun ɗaura hoton Aunty Hasina da Rif a kai. Bayan na samu nutsuwa na kira Alhaji amma bai ɗauka ba, na tura musu text da shi da Abba da Anty Rafi'a. Sauran matan na share su. Ni da yaran duka muka kwanta a ɗakina, abinci ma kasa ci suka yi.
Gara Amir ya ɗan taɓa ƙwai da na soya masa, Faisal kuma tea kawai ya sha. Ba mu ma yi hiran abin da ya faru ba, na bige da yi musu labarin rayuwata. Amir ya dinga dariya, Faisal ma daga baya ya ɗan dara. Shi da yake ya fi wayo, mutuwar ta fi jijjiga shi. Sai da muka kwanta na ji wayata tana ringing. Mr. Dodo na gani ɓaro-ɓaro a jikin screen ɗin. "I told you to stay out of trouble." Na yi shiru ina sauraron shi. Ya gama balbalinsa, ban tanka masa ba. Da ya gama na ce masa ya haƙuri. Sai a sannan ya sassauta murya ya ce, "She is gone. Ba za ta kuma dawowa ba." Tausayinsa ya kama ni, na ce masa addu'a za mu yi mata. Ya ce min zai turo wata matar abokinsa, Mrs. Rita Kumalo, gobe, wai na shirya ni da yara za mu taho London. London? Na faɗa da ƙarfi. Ba na son shirme. Oh, yi haƙuri. Na yake haƙwara ina sauraron bayanansa. Like da gaske daga Paris zan wuce London. Allah mai iko. Bayan mun gama waya, Faisal ya tambaye ni abin da uncle ɗinsa ya ce. Ashe bai yi bacci ba. Na gaya masa komai, ya ce min ya san Mrs. Kumalo. Uncle Faruk yakan kai su gidanta duk lokacin da zai yi tafiya mai jimawa. Bacci rabu da rabi ne ni kam, alkhairi kam alkhairi. Washe gari sai ga Dr. Muhsin. Jiya da ya kira ni na gaya masa batun rasuwan Anty Hasina. Ya zo tare da wata yarinya 'yar shekara 6, kyakkyawa da ita, irin yaran nan da zaka gansu tsaka-tsakiya, su ba kalar Turawa ba kuma ba baƙaƙe, irin Black American ɗin nan. Ya yi introducing mana ita a matsayin 'yarsa Aisha Ihsan. Yarinyar tana jin Hausa amma bata iya mayarwa ba. Na tambaye shi ina mamanta, ya ce ba sa tare. Ban yi binciken ƙwaƙwaf ba don na san ba lalle ya gaya min ba, musamman a gaban su Faisal. Na faɗa masa za mu tafi London yau, ya mana addu'ar sauka lafiya. Ba su jima ba ya wuce, ni kuwa na kama haɗa kaya. Kusan ƙarfe 10 na safe sai ga Mrs. Kumalo, daga turancinta zaka san 'yar South Africa ce ko kuma 'yar Kenya. Muka kulle gida muka shige motar ta sai airport. Wannan karon da muka shiga jirgi ban ji tsoro ba kamar shiga na na fari. Tare muka tafi da Mrs. Kumalo, ita ashe za ta je London ɗin duba 'yarta da ke karatu a can ne. Muna isa shi ya zo ya ɗauke mu a airport. Ina haɗa ido da shi ya watsa min wani kallo. To, uban wa ya faɗa mishi labarin abin da ya faru? Na san dai su Faisal ba su faɗa ba. Da sun faɗa ba za su tunkari Dr. Muhsin ba. To ko kuma detective ɗin nan ne ya kira shi. Lokacin da muka isa gida, yaran suka ga babansu nan suka rungume shi suka fara kuka suna kiran sunan mominsu. Ni da gogon ko kallon kirki ban samu a wajensa ba. Ya ɗan rame kaɗan, idanunsa sun firfito alaman yayi kuka. Dama Uncle Faruk zai iya yin kuka? Tab! Ni na ɗauka zuciyarsa ta ƙarfe ce. Ko hutawa ba mu yi ba aka kai mu maƙabartar. Da farko na ji abin bambara ƙwai, amma da muka shiga sai na ji wani sanyi da nutsuwa ya shige ni. Lokacin da muka tsaya muna yin addu'a a daidai kabarin Hasina, na ji ina ma a ce ni ma na san inda aka binne nawa iyayen. Hawaye ya cika min idanu. Ni fa iyayena sun jima suna kwance a waje irin wannan. Wani lokaci idan matan Alhaji suka min wani abu, sai na ji ina ma iyayena na da rai. Ina ma ni ma ina da mahaifiyar da za ta yi min gata ta bani kulawa yadda ya dace. Kaka bata rage ni da komai ba, amma duk da kusancinmu akwai abubuwan da ba za ta iya yi min su ba saboda uwa kaɗai ke yin wannan. Nakan ɗauke hankalina daga tunani irin wannan, amma sometimes it hurt kaga ana yi maka wasu abubuwa wanda da kana da iyaye a raye ba za a yi maka su ba. Gaskiya iyaye gata ne. Muka gama addu'a aka maida mu gida. Da muka dawo, duk wani ɗokina na zuwa London ɗin sai ya zama babu shi. Na kwanta a ɗakin da aka bani ina tunanin rayuwata. Washe gari Yaya Yusuf ya kira ni yana faɗa min cewa an janye yajin aiki. Wai yaushe zan dawo? Tambayar ta tsaya min a rai. Yanzu duk kurina da cika bakina dole sai na koma Najeriya? Gaskiya ya kamata na yi wani abu. Kwanan mu 4 a London muka dawo, ni da shi ne kawai banda yara. Yaran sai an kwana biyu za su dawo, bana tunanin ma za su dawo. Surely gidan Uncle Faruku ya fi nasu girma da kyau, akwai komai na jin daɗin rayuwa a wajen. Amma a takure suke, shi gaba ɗaya a yadda na lura da shi ba shi da yarda. Hatta direba da ke kai yaran makaranta mace ce. Duk girman gidansa baya son kawo ma'aikata. Ni na rasa shi wani irin mutum ne. Mutum ya ta ɓoye kansa sai ka ce dodo. Ai dodo ke zama a jeji cikin kogo baya son mutane su gan shi. Na lura ko a gida yake sai dai ya ɓoye kansa a ɗaki ko a ɗakin da yake zane. Wannan karan ni da shi ne zaune kusa da juna. Ina kallo shi kuma yana karanta littafi. Zuciyata ta dinga raya min akan na tambaye shi ko zai iya bari na na yi karatu a Paris.
Uncle FK bai kula ni ba. Na ce ba? Ya saukar da littafin ba tare da ya kalle ni ba ya ce, "What?" Ina neman alfarma ne. Wallahi bana son komawa gida. So nake na zauna na yi karatuna a Paris ko kuma a London. Duk inda ƙarfinka zai iya. Kai ko scholarship ne ma ka nema min. Allah karatu a Najeriya sai ka tsufa kafin ka gama. Balle ni da nake da burin zama professor. Ya juyo ya kalle ni ya ce, "And Allah ko ka auri Amal ba zan takura muku ba. In fact ba zan zauna tare da ku ba Allah." Yayi shiru yana tunani kafin ya ce, "Aure na da Amal? Wace ce Amal?" To masu sauraro, ma'assalam.